Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sanarwar zuwan sabon labari daga tashar Tsakar Gida.
Zama da masoyina shine samun nutsuwar raina. Babban burina shine na ga ranar aure.
Assalamu alaikum 'yan Tsakar Gida. Barkanmu da wannan lokaci. Ya haƙuri da sanyi na. Ku yi ta haƙuri da sannu zan ɗau zafi yadda labari zai dinga zuwa muku ba ƙaƙƙautawa da yadda Allah.
Zanai hannu da ƙafafuna. Akai ni ɗaki na ranar gani ga masoyina. Ka buɗe.
Ko da yake, na so na yi muku gwaninta na yi sabatarce, ma'ana na kawo muku labari ba tare da hutawa na sama da kwana ɗaya da aka saba ba. Duba da irin dogon jira da aka yi na sama da wata ɗaya, kuma labarin da muka dawo da shi ba mai tsayi ba ne, amma sai wani dalili ya sa dole sai da muka ɗan jinkirta.
Mai tattausan lafazi a gare ki na tsaye da tunanina. Ina ta du'a'i ni ma dan na ga ranar.
A yau Allah ya nufa, ga mu mun dawo muku da wani sabon labari mai matuƙar taɓa zuciya, mai suna Sabon Salon Ɗa Namiji, wanda Lubabatu Mai Tafsir ta rubuta.
Burina ya cika domin kin zama mai ɗakina. Gare ni kin zama toke ce murfi na asiri.
Ko da ji daga sunan littafin ka san akwai magana, amma dai bari na yi shiru da bakina, in ba ku ku saurara. Kwa tabbatar da cewa Malama Lubabatu ta cancanci jinjina wajen wannan namijin ƙoƙari da ta yi wajen tsara wannan labari.
Eh, biyayya zan maka mai suna gona.
Insha Allah wannan labari zai zo muku a gobe da yardar Allah. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ku yi haƙuri, na daina ajiye lokacin sakin labari don bana iya cika alƙawarin kawo labarin ainihin lokacin da nake sawa. Don haka, in ranar ta kawo littafi ce zai iya zuwa a kowane lokaci da zarar na kammala. Dan nima ba daɗi nake ji ba in muku alƙawarin kawo shi 9 na dare, kuma sai mu kai 12, 1, wani sa'in ma har 2, kai wani lokacin ma sai washe gari.
Babban burina na ga annurin kamar
Ranar aure na ya zama gaske mafarki.
Dole in jinjina muku duba da yadda kuke haƙuri ba tare da ƙosawa ba, kuke bibiyar labarin a kowane lokaci ya zo gare ku ba tare da ƙorafi ba. Kana jinjina ta musamman ga 'yan Tsakar Gida da ke mana kara wajen sharing ɗin labarin a group group na WhatsApp da Facebook. Na gode, Allah ya bar zumunci. Ku ci gaba da yi min afuwa kuna bi na sannu a hankali, inda ni kuma zan ƙara ƙaimi wajen nishaɗantar da ku da daɗaɗɗen labarai masu gamsarwa da yadda Allah. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin Tsakar Gida.